Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Suna ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa.
Dawowa ka kuma za ka mana cin mutunci, Usman.
Haba, wannan wata irin rayuwa ce?
Wa kai me kake so ka zama ne? Ka zama kamar dan fata.
Na fa ce ki fita daga harka.
Na ƙin fitar ka harka.
Ya ki ji, ni ba wani abu ba ne ya kani. Mu kullun nan za a bani in buɗe ɗakin baba in ga me a ciki.
Ina ke? Ina ke?
Yawwa, Alhaji, gara da Allah ya kawo ka.
Usman, rashin mutuncin naka ya kai ya kawo. Me ke damun ka ne? Kai mahaukaci ne? Ye? Kwaya da gani wannan abubuwan da kake ba ƙwaya bace. Duk ka lalata mana zuri'a, duk zuri'ar ma a riƙa cewa kai ne kake ja mana masifa. Wallahi baka isa ba. Baka isa ba.
Nan ya zo ya samu mata masu girkin abincin nan, ba wacce bai kona da ruwan zafi ba. Duk sai da ya salibe su da ruwan zafi matan mutane.
Wai me yake damun ka ne? Mu ma tun da iskanci ne za mu nuna maka. Ka hana lokacin da na shirya sadaka uku a gidana. Ka je ka ce ban isa ba. To an dare shi gidanku. Gashi ka zo ka hana. Ka zo ka hana. An dare shi gidan naku ka zo ka hana. Wannan iskancin naka iskanci ne kawai. Wallahi zan yi maganin ka.
Kamar yaya? Kwanaki fa haka ka ci mutunci na. Kwanaki fa haka ka ci mutunci na.
Gashi zane.
Allah na, Allah na, wayo Allah na.
Wayo Allah kun yayi ta. Ban ji ka ihu ba. Ban ji ka ihu ba. Ban ji ka ihu ba.
Allah na.
Billahi lazi ya ishe ka. Ka bar gidan nan ma, gidan nan zaka bari. Duk abin da kake a gidan nan wallahi sai ka. Ya kwashe kayan sai bar gidan nan.
To. Sai dai an kana
Ba ka san mutunci ba.
Ka gani ko?
Ba ka da hankali wallahi. Wannan yaron Ba ka da hankali.
wallahi. Wallahi.
Ba ka da hankali.
Wayo Allah na. Wash.
Duba da takalma, da takalma kake shiga jama'a. Wannan ya nuna cewa iskanci ne ba hauka ba ne. Iskanci ne ba ƙwaya bace. Wallahi zan yi maganin. Fita, fita daga nan. Fita daga nan. Fita mana.
Ƙara ni ma duka na gare.
Da abin da ya samu gafiya, jelarta ce ta ja mata.
Kai ya gafiya a riƙe gelan. Haba, Hajiya, wannan masifa da mai teka ma.
Daidai da shi kenan Alhajin. Gara ma da ya ce ya bar gidan ya fi sauƙi.
Wallahi tallahi zai dawo.
A ni sai in gauran barmar gidan.
Ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Albasa ba ta halin ruwa ba. Allah ka ji kan Alhaji.
Kawai. Ya a gama kawai samu abu da na samu. Buga ciku.
Yaya?
Ya magana kadara da muka yi da kai?
Kadara ko?
Magana an gama ne ko kuwa dan kar a je a zagaye ni a gama ban san me aka yi ba. Dan yanzu halin dalalan mu kenan yanzu sai ka je ka saita magana sai wani zagaye ije a yi magana zo a kifar da kai. Bayan kuma ni na zo ka maka maganar nan.
Ai na jira gani.
Alhamdulillah tunda Allah ka gana magana ta kare.
Amma abun da na gani wajen masallaci na gani. Wallahi na kalaka daga kai zuwa kafa baka da kirki. Wayo ai shi da zuciyanka.
Kai ni wannan yaro ya kai ni jan siya masallaci. Daga lokacin da kana yi yaro zuwan da ka yi girma yanzu, ka taɓa gani an ce mutum ya ji ya siya masallaci da kudinsa? Ya doka kudinsa ya siya masallaci gidan mutum ne? Ka hada ni da magana in je siya masallaci wajen addu'a mutane.
Ogatuku, ina ruwanka da mutane? Ina ruwanka da mutane, Ogatuku? Ni abin da na so da kai, so ne ka so gurin, ka sai gurin nan. Idan ka saya, aka gama ciniki, ka biya, aka gama komai, cikin dare ƙarfe 3 na dare za mu tura ka tafi a rushe masallacin, a share gurin, ka gina duk abin da zaka gina a ina ruwanmu? Bukatar mu ta biya, taka ta biya.
Ka gani wannan kafa, kafanka. A wannan kafa guda biyu na ɓera ne, bana son ganka nan.
O ka kafa na kafan bera?
Kafan ɓera ne. Na saka ganka wallahi. Suna yi ma abun kunya. Bana son suka giya in gani wannan kafan ka gidana. Fita waje yanzu.
Ka kore ni, Ogatuku, ka kore ni.
Fita waje. Ba ce ba zan saya ba. Maza fita waje. Na iska. Ka kai ni wajen in je siya masallaci ko? A wajen ku an taɓa siya masallaci da kuɗin mutum?
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Alhaji.
Zai sai da masallaci.
Barka da yamma.
A dama gurin ka na zo.
To.
Na zo ne in gaya maka. Ba ruwanka da harkar Usman. Ba ruwanka da harkar Usman. Yanzu kai da girmanka, da girmanka, da shekarunka, ka tsaya kana biye wa yaro. Ka bi Usman kuna shegantaka, kuna iskanci a garin nan.
To yanzu Alhaji, ni fa dillali ne, ni fa dillali ne ni. Izo mu akan harkar sana'ata. Kuma dan ya zo akan harkar sana'a shikenan sai tira makasa ido.
Ƙwarai kuwa. Ai Usman in ka dubi shekarunsa ka san bai isa ya zo maka da wannan harka ba. Saboda haka baka sani ba ne? Baka san dangantaka ta da shi ba ne? Ya kamata in yi zo maka da wannan magana sai ka taso ka zo gurina. Ka san akwai magabatansa. Ni kuma ni ne magabacinsa. Ya kamata a ce ka zo gurina ka min magana, ka nemi shawara ko mun yi shawara da kai. Amma ha kurin ka shiga harkar masallaci fa ake magana. Masallaci ake magana, ba wani abu ba, ba wani sabon gini ba.
To yanzu Alhaji, tunda kaya nasa ne, izo isa mai ya ce gaza, kuma ku da kuke tare ba ku hana shi ba, izo isa mai ita yi, dan me zan tankwabar da shi?
To da ka taka ji.
Ya zan tankwabar da shi?
Ba ka ji ba kenan. Ba ka ji abin da nake gaya maka ba kenan. To kai hankali da kanka. Wallahi kai hankali da kanka. Na gaya maka. In baka ji ba, baka daina harka da Usman ba, to wallahi ranka zai ɓaci. Ranka in ya dubu sai ya ɓaci. Kuma na gaya maka, ba kai ba, ba sana'a taka ba, ko me kake ji da shi, wallahi a garin nan zai bari. Ka kiyaye ni. Ka ji ko? Na maka wani. Kaga tafiya.
Shikenan saboda mutum ya zo akan harkar sana'ata, shikenan sai kuma in kore shi saboda dan uwanka ne, kuma abun nan a gadansa ne, in zo akan harkar sana'arsa, akan sana'ata, sai kuma in ɓata sana'ata in kore. Ina ruwa da rigimar ku? In ɓata sana'ata kenan saboda tab.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa.
Kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi.
Ni ban san ya za mu yi ba yau Ummi. Amma dai zuwa fasa bikin nan.
Biki za ku.
Kar ka kula shi.
Ya sunan ki? Ku ƴan nan kai ba ka son sa kiɗa kuma. Eh? Na? To ya isa nan zan sauka ni. Ka gwangwaje mu da kiɗa ba kai ba ko kuwa 'yan mata ɗan sauti kwa rausaya ko? Ki sako saki fuskar ku ba kwa magana. Kuna tare da gentleman. Nawa ne kai kuɗinmu da nasu in biya mana?
A'a, ka yi haƙuri. Ba ma so, mun gode.
Kamar ya ba sai na biya muku ba?
Ka yi haƙuri, ba wai mun ƙi karɓa ba ne. Hakan baya daga cikin tarbiyyar da aka ba mu.
To 'yan tarbiyya, kai ban kuɗi na. Kun ma hutashe ni na ci tsire da kuɗin. Yana da gobe hadda wani zaki mun iya yi ki mun wani zance wai yan nan ne ba a koya mana daga tarbiyya ba. To 'yan tarbiyya an sha hijabi sai ki ce mai takaba.
Malam, daga faɗin maka gaskiya.
Ba ma ku ba mu waje. Malam, je kada Allah ka karata da 'yan tarbiyya. Ba a koya mana tarbiyya.
Ka ga mai adaidaita sahu, dan Allah ja mu je.
A koya mana tarbiyya ba. Ba a koya mana tarbiyya ba. Kwa gaya mana tarbiyya. Kwa gaya mana tarbiyya. Ai tsoron Allah a zuciya yake, ba a fuska ba ko a riga. A attaqawa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗauri.
Yar uwa, kin ga rayuwa inda kwaɗayi da wulaƙanci?
Ke dai bari. Kyale shi, mu dai ba mun tafi ba.
Ai ke so ki mai magana, gwara da muka rabu lafiya.
Ke dai bari. Har da ganin sa dan hawo ne.
Ba gashi mun rabu shikenan ba?
Wallahi. Allah ka shiga tsakaninmu da irin wa'annan mutane.
Amin.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ai
Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Katifa ba ta rinjaye ka ko? Ita katifa. To. Ke ka tafi a hankali, iska tana ɗaga, don in iska ta ɗage ta ta tafi ta hau sama, biya na za ka yi. Shiga hagunka nan, wannan layin inda wannan mutumin yake fitowa.
Abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba. Bai ƙyale
Ai rubuta kawai za ka yi, me za a yi? A mu da garinmu, garinmu ne fa.
Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri.
In bumi abin da muka ga dama a garinmu ba, a garin suwa za mu yi. Yauwa, ya isa, ya isa nan, ya isa nan, ya isa, ya isa, ya isa.
Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba.
50 ka 150.
Ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Me sai ka fito ka ɗauki 50 ka bani ₦150, kuɗinka kenan.
Ya fi ₦50 kuɗin.
Kar ka rena mun hankali.
Na gaya ma kada ka rena min hankali. Yadda kake ji gogagge ne kai tatacce, ni ma haka ne.
Ko ai ba kai ka sai mun babur ɗin ba.
Ba ni na sai maka dai babur ba. Iskar da ka ɗauko, me ka ɗauko? Iska fa ka je ka ɗauko.
Mai gida, ko iska ko bai na ɗauko.
Kuma da kaga mun yi nisa ba gosulo ba ne na yo kewaye, gosulo ne na kewaye ma.
Gosulo? Ai ko da ba gosulon ma kuɗin ka yafi ₦50.
Na gane me kake nufi. Kawai so kake ka ce min in baka 200. To gashi ga 200.
A kuɗin ka fa sun fi 200.
A kori kura na ɗauko, sai ka ce wanda na ɗauko shata kanta. Kanta ce? Nan nan da nan babur ɗin ka ɗauko iska? To mu yi duk abin da za mu yi da kai idan ina jin tsoron ka. Kuma duk abin da za mu yi da kai kar ka sake ka nuna ni. Ka nuna ni ɗaya. Kar ka ƙara nuna. Kar ka sake. In na nuna ka me za ka yi? Na nuna ka. Ai na san kuna yawo da sukundireba. Ɗauko sukundireba.
Ai ba irin su ba ne. Wallahi ba irin su ba ne.
Jama'a, an mun sata. Ye kuwa jama'a, na ɗauko saruku. Na ɗauko saruku. Ya zo ya zuge ni. Bari in tara ma mutane, in ya so in na tara ma mutane aka yi ma lugudan duka a nan unguwar za a ga.
Ko karan gaba ɗaya za ka zo ka tattara a gurin sai ka ba.
To, in na tayi daga bacci ka zo ka karɓi kuɗin.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Mai gida, minti ɗaya idan na ƙara a gurin nan fa sai ka ƙara mun.
Ba fa a tashi na daga bacci.
Na dai ga.
Ba a tashi na daga bacci.
Ka sallame ni, ka sallame ni sai kai baccin ka.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me
So ka lulluɓe ni, sanyi nake ji.
Ko me kake ji ba zan
Ka zo ka lulluɓe ni, sanyi nake ji.
Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri, ɗauri.
Ba haka ne masa ba, dan in nuna ma ɗan gari ne ni. Na san garin nan. Yawwa, to bari kuma mu shiga ciki kuma a yi ta da ni.
Goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba.
Bismillah. Bismillah.
Lafiya? Yaya, lafiya na ganka haka?
Lafiyar ce ta ja haka. Domin kin fi kowa sanin wace matsala ce ta same ni. A gaban ki ganin idon ki jiya, kawu me ya ce min? In ban nan gidan. In kwashe ina inawa, na daina kwana a nan gidan. Kuma duba da irin dubawar da na yi na gani, ina da inda ya fi nan ne gidan 'yan uwata. Zan tafi gidan wani kwana ne asiri na itono. Shi yasa na ce bari in ɗauko katifa ta in dawo nan gidan kawai in rinka kwana a nan.
Yaya, wannan ai abin kunya ne. Ya za a yi ka zo gidan ƙanwa ka ce a nan za ka kwana? Haba yaya.
Abin kunya ne? Ba abun kunya ba ne, ke kike ganin sa abun kunya. Ai larura ta kori komai, ai larura ce.
Kaga yaya, ba haka za a yi ba. Da ka sani ka kira ni a waya, sai in gaya wa mai gidan ga ɗaki a ƙasa nan, kai kwana ɗaya kwana biyu sai ka tafi.
In kwanta a nan?
Eh mana.
Ku kuna sama a kwance, kuna bacci da numfashi? Ni kuma ina cikin bacci cikin ɗarɗar, wani ya shigo izo izare ni? Lissafi i canja?
Wai me yake damun ka ne? To wallahi baka da gurin kwana a gidan nan. Duk abin da za ka yi sai fita. Wallahi, wallahi.
Kai, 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 kai.
Kamar yaya?
Kai haka.
Kamar yaya?
Matsalar katifa ce da mu.
Kamar ya matsalar katifa? Ba wani matsalar katifa.
Kai wai me yasa kai baka da hankali ne?
Kamar yaya? Kamar yaya?
Kawai baka so in zauna zaman aure ne, so kake kashe min auren nan ma mu lalace ga baki ɗaya?
Ai ina Duk abin da kake faɗa ina jin ka.
Bacci.
Haba da Allah. Kai har abada ba za ka yi tunani ka yi hankali ba. Ka fi son kullum ka riƙa zuwa gidan ƙanwarka. Kuna haina da mijin ƙanwarka. Duk unguwa kowa yana ganin mu ba mu da kima, ba mu da daraja.
Kwanciya na zo in yi a nan gidan. Kuma ina da ƙa'ida. Kuma ina da sharaɗi. Bacci na 12 of 12 ne. Eh mana, 12 zuwa 12.
Nake tashi. In na kwanta 12 na dare, sai wata 12n kuma na rana sannan in tashi.
Wai kai, ni kai na kasa gano wace irin ƙwaƙwalwa ce Allah ya maka.
To.
Yanzu kai ba abin kunya ba ne? Kullum baka da aiki sai ka zo gidan mijin kanwarka ku tsaya kuna hayaniya, duk unguwa ana ganin mu ba mu da mutunci. To bari in gaya ma, idan kai baka san mutunci ba, ni na san shi, kuma bai kamata mu riƙa yawan irin wannan abu ba. Ina fa gaya maka fa.
To shikenan, ai ta in kai baka ji me ya faru ba jiya, korona akai daga gidanmu. Kuma ba ni da inda zan je sai gidan kanwata in kwana. Ba na neman komai gurin kowa sai gun Allah.
To ina son in gaya maka, nan gida na ne.
To.
Ba gidanku ba ne. Kuma wannan kanwataka ba haka kawai siddan na ɗauko ta na kawo ta ba, sai da shaidu da kuma izinin iyaye da 'yan uwa.
Yawa.
Saboda kai a lokacin da aka yi abin da aka yi, ai dama ba so kake ba.
Eh. Kaga bana son ta'awizi. Bana son dogon zance. Idan kana ganin cewa baka so in zo cikin gidanka ne, shikenan ka fito min a mutum. Sai ka bata takardarta.
A ina zuwa.
In ka bata takardarta ta karɓa a hannunta, ni in zama wakilinta, ba ƙara gani na a gidanka ba har ta ita.
Ya, to tun da haka faɗa ke, ni ba zan saki matata muna zaman lafiya da ita ba a kanka. Ki zaɓa, za ki bi shi ne shi kenan tsakanin da ke, koko za ki zauna da mijinki?
A'a, wallahi ba zan bi shi ba. To in bi shi in yi me? Wallahi ba zan bi shi ba. Tabɗi, in bi ka.
Kin fi san mijinki da ni? Me kake mata? Har miji ya fi ɗan uwa?
Abin da addini ya ce shi ake mata, shi yasa take ganin amfanin zama a gidan.
Lallai duniya rayuwa kenan. Hakkin zaɓi mijinki akan ɗan uwanki. To ba inda za ni.
Na ba wannan maganar. Wallahi yayi sai ka fita.
To fita.
Allah sai ka fita.
Kamar yaya?
Ai tun da kin yadda ya fita.
Ƙwarai da gaske sai ka fita.
Bacci zan.
A ina?
A nan gidan. Bacci nake ji.
To wallahi kawai kai bacci sai dai ka suma.
To shi kenan.
Yanayin kwaɓe ka zan wallahi.
To shi kenan.
Malam, je ka.
Bacci wallahi nake ji.
A'a, yaya wai me yake damun ka ne?
Ƙyale shi.
To.
Ƙyale shi. Can karan ai jan shi ne. Yanzu kuwa ni da ƙwari na wallahi.
Kamar kai, inna lillahi. Wayo Allah na, wallahi, wallahi, wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Billahi lazi.
Inna lillahi.
Sai na ɗaukaka ƙara. Tun da ka goya ni, sai na ɗaukaka ƙara. In ma wani abu kake nufi.
Kinga jiki. Katifa ka ce ko?
Eh.
Ni na san me za.
Eh.
Kula da katifa ka, na san me za.
To dama, ba dama ba, bari in ɗauko katifa. In ga abin da za a yi.
Ka jira ka gani.
In ga abin da za a yi.
A?
In ga abin da za a yi.
A zo ka kula da kayanka.
Ba inda zan je. Wallahi ba inda zan je. Ba inda zan je. Ina nan a nan zan kwana. Yawa.
Ina zuwa.
Eh, ka je duk inda za ka je.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Duk wanda za ka je ka gaya, ka je ka gaya.
Ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Za ka ga abin.
Ka je duk wanda za ka gaya, ka je ka gaya. Ba ƙara ba, a yi ihu na. A yi ihu ma. Kuma in kuna can zan ta leƙowa sai na ji mai ra'ayi. Ba ku yi bacci lafiya ƙalau ba. Kuna kwance ina ƙin bacci sai na ji sirrin ku.
Bai ƙyale kansa ba, bai
Ai, ba dai kuna so ku kwanta ku yi bacci cikin mutunci ba.
ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale
To shikenan. Na ga ɗan da ya hana babarsa bacci shi ya kwanta ki bacci.
kakanninsa ba, bai ƙyale
Ni zan gan shi a nan garin yau.
Wato Alhaji, yaron nan fa gashi ya zo gida cin mutunci ba irin wanda bai min ba. Ya zo ya ce wai ka kore shi, shi ya dawo nan a nan zai riƙa kwana. Ina ake irin wannan rashin hankali?
Usman ɗin?
To ai gashi ni yana nan, yana nan gida, yana gida waje na yanzu.
Yana nan gidanka?
Ai gidan ma gaba ɗaya kulle shi na yi. Na kulle saman, ita tana sama, na kulle ko ina. Yana nan a tsakar gida a zaune da katifarsa da fulan shi.
To dama abin da nake so kenan. Ka gane? Abin da ya faru shine na koro shi ne daga nan gidan. Na koro shi daga nan na ce kar ya ƙara zuwa gidan nan. Ina jin shine ya tattara kayan sai taho gidanka. Kar ka ba shi dama ya fita. Already na riga na gaya wa psychiatrist doctor duk su zo su gan shi, su duba shi, sannan su masa duk abin da ya dace a yi wa mahaukaci.
To.
Kar ka sake ka ba shi dama ya wani subuce maka. Saboda yanzu za su zo, za su tafi da shi, za su bincike shi a asibitin, in yi so abin da ya dace za su yi masa.
To shikenan, to sai kun zo.
Na gode ƙwarai, na gode, yawwa, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
In ya san wata bai san wata ba. Kaji shi ma matsiyaci neman sa suke.
Ɗan wuta haihuwa kwararo. Ɗan wuta haihuwa kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ni ba zan faɗo ba, ban nuna ba, yanzu biranai. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ina iya, ina iya. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Na mama, na mama, na mama, na mama. Ɗan wuta haihuwar kwararo. Ɗan wuta haihuwar kwararo.
Wato lalura ta ƙwaƙwalwa akwai damuwa sosai a cikinta.
Ka ce duk dama alhajin ya ma bayani.
A kware da gaske. Oh, shine dama wai?
Shine wannan.
To ai alhaji ya mun bayani ai mun gama ai.
Wallahi duk abin da kuke takama da shi ina takama da shi.
To ku ajiye shi nan.
Wallahi duk abin da kuke takama da shi.
Ajiye shi nan. Ku sauke shi. Ku sauke shi.
Wallahi.
Ku sauke shi, ku yi masa a hankali.
Ina takama da shi.
Ku yi masa a hankali.
Ni za a yi wa rashin mutunci? Da arziki na? Ku haɗa ni da balagaggu? Kattai su ɗauko ni? A kawo ni gidan mahaukata?
Allah ya baka lafiya.
To zan ku gwada hauka. Eh, zan gwada hauka. Me kake taɓawa? Taɓa ni kake? Ubanka ne ma? Ni ka au, taɓa ni ma kake kenan. Me za ka da ni? Kai? Wallahi likita sai na ci mutuncinka da iyayenka.
Ku je da shi ofis.
A je da ni ina.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro sai ta yi maka.
A likita, to yaya za mu kenan?
Kaɗan bani lokaci kaɗan. Zan je in duba shi tukuna.
Ok, za ka duba shi?
Eh, zan duba.
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan.
To, sakamakon gwajin kwakwalwar da muka yi masa ya nuna cewa kwakwalwarsa lafiya take, bi ma'ana baya ɗauke da taɓin hankali.
Likita, yanzu ba taɓin ƙwaƙwalwa a cikin al'amarin Usman?
Sai dai ko in wani abun ne kuma daban.
To wace irin damuwa yake ciki? Illa dai kawai dai na san dai a kwanaki ya yi yunƙuri ya je sai da wani masallacin Juma'a aka hana shi. To tun daga nan fa ya rikici ya shiga wannan abubuwan.
Masallaci zai sayar?
Eh, tun mahaifinsa yana da rai da ya gina masallacin, kuma shi kuma ya zo ya ce shi bai yadda ba.
To yanzu tunda dai mun riga mun auna shi mun ga cewa lafiya yake. To amma saboda wannan fusge-fusgen da yake yi, mun yi masa allura ta bacci. Wanda da zarar ya tashi daga baccin duk abin da yake kansa in ma damuwa ce ko me zai kore zai dawo hayyacinsa. In ya so yanzu sai ka jira idan Alhaji ya zo sai ku tafi da shi.
Allah, to likita dama sai ka ce in jira Alhaji? Har gajiya nake duk ran da ya je gidana Alhaji. Kaga dokta, duk ran da ya je gidana kwana nake ban bacci ba, duk wani wata gabatawa ciwo take min. Ga nauyin tsiya, ga in ba jawo shi ne ba ba zai bar min gidana ba. Kuma yanzu in ɗauke shi da sunan kamai allura in sa shi a mota, in ya farka kana ga yaya zami? Misali yanzu ka ɗauka ni ban wuce ƙarƙashin gadon nan ta bakin asibitin Murtala ba, ina sheƙa gudu, bawan Allah nan sai ya farka, ya zan?
To amma abin da zaka duba ai ilimi ne kuma karanta ne. Ni nake gaya maka wannan allura da na yi masa zai awa 24 ba tare da ya motsa ya ma san a ina yake ba. Kai bari ka jin faɗa maka, za ka iya ɗaukan shi ka yi tafiya mai nisa ka bar garin nan da shi ba tare da ya farka ba. Saboda ku sa shi a mota ku tafi da shi, ba wata damuwa. Shikenan, idan kana ganin cewar za ka jira alhajin ya zo, shikenan.
To Zan jira shi.
Cewa mun rage su saboda idan ana yanayin hunturun nan ana ƙara samun wasu marasa lafiya. Hudu.
Saboda yanzu abubuwan ne sun yi yawa, gwara a dinga rage su.
Gaskiya ne.
Ɗan wuta.
Bashi.
Haihuwa kwararo.
Ka je ka zubar da sharan nan. Idan ka zubar ka ɗebo ruwa.
Haihuwa kwararo. Haihuwar kwararo.
Ya kike kallon yanayin jikin nasa?
To, Allah dai sa dai warware wannan.
To, amin. Saboda yanayin cunkoson nasu ba shi da amfani.
To ai gwara a dinga rage su.
Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta.
Ruwan ka zo ɗiba kuwa?
I.
Allah sorry. Ba ni shi haka ya isa.
Ai ya kusa cika, saura nan.
A'a, ka bar shi, ya ishe ni haka.
A ka bari ya cika. Saura nan ya cika. Haka yayi? Ai, zai ishe ka? Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Za ka ci kabeji? Za ka ci kabeji? Za ka ci kabeji? Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. La. Ga salak ɗin maras, ga salak ɗin maras, ga salak ɗin maras. Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Haihuwa kwararo. Yaushe za ta cika ne? Ɗan wuta. Haihuwa kwararo. Ɗan wuta. Mata tana min wanka. Ɗan wuta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Ke ni ne na dawo, ba shi bane.
Me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa.
Kin tsorata ko?
Wallahi har na tsorata, na sha shi ne ya dawo.
Kai, Allah ya rufa asiri, Allah ya kyauta. To mun dai kai shi asibiti.
Alhamdulillah.
Kuma likita ya auna shi, ya gama duba kwakwalwarsa. Dan uwan naki lafiyar shi kalau. Ba abin da yake damunsa, takadiranci ne kawai irin na dan yau.
Kai, yayi Allah ya shirye shi. Wannan wata irin kaddara ya ɗora wa kansa, a ce ba ka ji kai da kowa ba zaman lafiya.
Ai sai dai addu'a. Amma dai mun yi nasara. Likita ya masa allurai, alluran da suka sa shi bacci. Ya ce wannan bacci da zai yi zai taimaka masa wajen kwashe masa dukkanin wata damuwa, in ma wani abu ne a kwakwalwarsa yake sa shi yake wannan abu zai daina. Ma'ana kamar dai a ce waya ce aka yi swapping.
To alhamdulillah, ya kai ma duka gaji ba kai wanka ba, duk ya zo ya ɗaga maka hankali.
Kin ji ki. To me abin wahala anan? Abin da ya shafe ki ai ya shafe ni. Ai ba wani wahala, dan uwana ne fa. A da Allah ki daina wannan magana. Haba da Allah.
Yanzu yanda za a ka zo mu je kai wanka ka ci abinci ka huta ko?
Kai me ka gidan? To Alhaji, ɗazu na ga na ma bayani da baka fahimci abin da nake nufi ba. Mun ɗauke shi mun kai shi kamar yadda kai umarni, likita kuma ya duba shi.
Amma babban abin da ya bani mamaki, likita ya ce lafiyar yaron nan kalau.
Ba abin da yake damunsa.
Ba wani abu da yake damun kwakwalwarsa. To amma duk da haka ya akwai allurai da ya masa, wanda wannan allurai sun sa shi bacci, kuma ya ce ba zai farka ba sai nan da awa 24. To sai nake cewa in ya farka kada wani abu ya biyo baya, ya kamata ya mana bayani. Sai ya ce ai ita wannan allura ce wacce za ta yi kamar a ce waya ce aka yi formatting ɗin abubuwan kan.
To na fahimta, na fahimta. To kai fa sai dai kai haƙuri. Na hana ka yin al'amuranka, amma ka ga wannan harka wannan yaro ai ya shafe mu ne gaba ɗaya. Saboda haka dole mu ɗau mataki a kansa.
Shawarar nake bayarwa dai Alhaji, in ya tashi zai farka, kar a bari ya farka da ƙananan yara a wajen. A samu masu ƙwari masu ƙarfi su kasance kusa da shi.
Gaskiya za a yi
Yawwa, shine irin duk wani abu na fashewa tangaran ne waye duk a kwashe.
Na fahimci abin da kake nufi. Insha Allah za a yi haka.
Yanzu shikenan ba sai na tafi gidanmu ba?
A'a, ba sai kin tafi gida ba, saboda allurar da ake masa za ta yi kamar wanke kwakwalwarsa. Ke kin san da ake waya formatting ko? Irin a wanke ta a dawo da ita sabuwa, to haka aka kwakwalwarsa. In ya dawo zai ci gaba da rayuwarsa, ba wani abu.
Yaya, kana ganin Usman ya tashi ko anya ba komai?
Ba wani abu insha Allah.
To Allah ya sa yaya.
Ki kwantar da hankalinki, ki zaman ki.
To shikenan.
Ba sai kin je gida ba.
In dai da wani abu to sai in kira ka. Na gode.
To madalla.
Allah saka da alheri.
Madalla, madalla. Huta lafiya.
Na gode, to madalla.
Ba wani matsala ne.
A'a, ba komi. Ba komi yaya.
Shikenan, sai an jima.
Allah saka da alheri.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Masu kallo da sauraronmu, sanarwa ce ta musamman ga masu tura fim na downloading da suke tura wa al'umma suna zuba kuɗin a aljihunsu. Akwai waɗanda suke bin doka da ƙa'ida suna siyan fasta, akwai kuma masu kunnen ƙashi wanda ba sa siyan fasta suke tura mana fina-finanmu. Wannan sanarwa ce ta musamman, kada doka ta hau mutum ya haɗu da fushin hukuma ya gaba a kyauta masa ba. Mutum in dai har zai tura fim ɗinmu a kwamfutarsa yana siyarwa, to ya tabbatar ya mallaki wannan fastar. Kada mutum ya zama bai mallaki fastar nan ba kuma yana tura mana fina-finanmu, hukunci ya hau kansa ya ce ba a yi masa daidai ba. To sanarwa ta musamman, wannan fasta ita ce ta kunnen ƙashi. Wannan fasta ita ce ta kunnen ƙashi. Ba mu hana ku sana'an nan ba, tare muke wannan mu'amalar da ku. Sai kun ba mu kuɗin sannan za mu je mu ƙara yi, mu ci gaba da yi. Ba za ku zo ku rinka tura mana fina-finanmu ba kuma ba ku sai fasta ba. Wallahi ba za mu bari ba. Ku tabbatar kun mallake ta, gata nan. Ku tabbatar kun mallake ta, gata nan. Birni da kewaye, ba ma a nan garin ba, duk wani state muna nan mun tura mutanenmu. Wanda ya san bayi da wannan fasta ya mallake ta. Mun gode.
Allah gafarta malam. Ni dai ina da fatawa akan zamana a nan gidan Usman yana firgita ni. Shi ne na ce malam in ba zan taka shari'a ba, zan koma gidanmu ni kan in ƙarasa ta kabar a can. Kar wata rana daga ni sai shi ya zo ya min aika-aika.
A gaskiyar lamari, sha'anin Usman akwai firgici, akwai tsoratarwa a cikinsa. To amma duba da mahanga ta shari'a, ya kamata in baki wata shawara. Da farko, kada bakin cikin abin da Usman yake yi isa ki fushi a cikin zuciyarki hake jefa masa wata magana. Duba da yadda kuka zauna da mahaifinsa, matsayinki na mahaifiya ne, kina jefa wata magana akan sa, wallahi sai ta yi tasiri, maimakon ya gyaru to lalacewa zai yi. Wanda haka iyayen 'ya'ya ya kamata su kasance a kowane lokaci. Duk abin da za su gaya wa 'ya'yansu to sai ya tasiri a rayuwarsu. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya shafi ki je gidanku ki zauna, to sha'anin takaba a cikin shari'ar addinin musulunci, takaba babi take da shi mai zaman kanta, wanda sai an dubi wannan babin ne za a yi ta yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sunnanta, yadda Allah ya aiko shi ya ce ya gaya wa al'umma ta sa. Idan ba a bi wannan babin ba, to a sha'anin takaba za a yi ta zuwa da abin da al'ada ta kururuta irin ta baya, da abin da jahilci ya haifar da shi, shi za a yi ta yi. Da farko, irin abin da aka sani a ƙasar Hausa, mai takaba in za ta tafi ban ɗaki Sai ta tafi tana sanda, sai a riƙa cewa wai gashi nan mijin yana binta. Wannan ko musƙala zarratin bai daidai da shari'a ba. Mace mai takaba kamar kowace mace take, duk abin da kika sani za ta yi a rayuwarta za ta yi, amma akwai wasu abubuwa da shari'a ba ta amince mata ta yi ba. Kafin in zo kan tambayarki, na farko, mai takaba shari'ar musulunci ba ta yarda ta sa sabulu mai ƙanshi ta yi wanka ba, ba ta yarda ta shafa mai mai ƙanshi a jikinta ba, ba ta yarda ta sa turare ba, ba ta yarda ta sa kwalli ba. Shari'ar musulunci ba ta lamunce ta sa kaya irin na ado wanda suke bugaggu da an ganta ta yi ado ba. Shari'ar musulunci ba ta yarda mai takaba ta yi shampo ba. Duk abin da ya shafi nau'in gyaran gashi ba za ta yi ba, saboda matsayinta na mai takaba. Tana takabar wannan mutum, haka za ta zauna har sai ta yi wata 4 da kwana 10, ba kuma za ta je ko'ina ba. Tana cikin gidan mijin da ya mutu ya barta har sai ta yi wata 4 da kwana 10, sannan za ta koma cikin yadda kowace mace take yi. Sannan kuma ta samu dama duk wanda zai aure ta ya zo ya aure ta. Amma akwai abubuwan da aka amince za ta iya yi. Allahumma saboda sha'anin fatar jiki tana lalacewa, ba don ta yi kyau ta shainin wani iganta ba, maimakon ta ɗauki mai mai ƙanshi ta sa, idan ta sa basilin zai mata. Allahumma wataƙila in an bar gashi zai lalace in ba a gyara shi. Shari'ar musulunci ta amince ta wanke gashinta, ba za ta bar shi ya lalace ba, amma shampo ne ba za a yi masa ba. Sannan shari'ar addinin musulunci ta ba ta dama idan abu ya shafi na larura, ba za a ce ba za ta shafa man zafi ba, ba za ta shafa kamar su rof don saboda sha'anin larura ba. Shari'ar addinin musulunci tana tafiya da larura. Sannan ba za ta fita daga cikin gidanta ba kamar inda na gaya miki da. Sai dai a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam an samu wata sahabiya da take yin takabar mijinta, sai wata mushkila ko wata mu'amala sai ta same ta. Maki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zauna a cikin gidanta. Ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ina da matsala, ba ni da mai kula da ni, ba ni da mai ci da ni, amma dabino na da na shuka ya yi ‘ya'ya, an masa kilili ya samu, yau ne ranar da ake tsinka ta sa, ba ni da mai tsinka mu, ya Rasulullahi, na ji na tsinka. Ya ce ki fita ki je ki tsinka. Bayan wannan babu wani sharaɗi da zai sa mace ta fita, ko da mahaifinki ne yanzu ya rasu ba za ki fita ba, saboda ka zamanki a cikin gidanki shine abin da shari'ar musulunci ta ce. Inda nan gidan haya ne aka zo aka ce za a karɓi kuɗin haya, ba ki da shi, kuma masu gida suna buƙatar kayansu, kuma a nan mijinki ya mutu ya barki, shikenan, wannan akwai dama da za ki tafi gidanku ki je ki zauna ki ƙarasa takabarki. Amma matsalar Usman ba ta kai a ce kin bar abin da shari'a ta gindaya kin tsallaka kin tafi gidanku ba.
To shikenan malam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, saboda annabi.
Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Everywhere is lafiya. Huh? So no, ba komai, ba wani abu da zai yi maka a waje. Huh? No tsoro, nothing. Ba.
Ya?
Yaya?
Lafiya.
Na ji wani kunnen ka ya zo.
Hey! Ai wana dogon magana.
Dogon magana?
Dogon magana. Ka san abin da ya yi? Ya kai ni masallaci, ya nuna mun masallaci, ya ce in siya masallaci.
Eh?
Eh?
Mosque.
Ban ji ba, ka ce me?
Kirga kuɗi mun bashi ga masallaci ya zama nawa.
Shi ina da hankali kuwa?
Eh?
Ai shi ne zai tambaye. Ka tambaye shi, haka ya ce mun. Wai nashi ne mai jiran gado.
Shi ina da hankali kuwa?
Wallahi rai ya ɓace fa.
Ya zai kai ka ka siya masallaci? Ka e hada ka da rigima mutane.
Baban rigima. Baban rigima.
Nan gari, shekara nawa?
Shekara 35 da wani abu da ka nan gari.
A gaya masa.
Wai wani zai hada mu da rigima mutane?
Baban rigima. Muna nan gari ɗaya, mutane ɗaya, al'umma ɗaya, ga zama lafiya, ga kwanciyar hankali, in je siyan masallaci, e hada ni da baban rigima. Awo, wallahi.
Allah ya sa dai baka siya ba.
To, it never happen.
Da ka siya.
It never happen. It never happen.
Hada mu da rigima musulmi da kiristoci a nan garin. A ba zai yi ba.
A ce ba mu da kirki. A hada mu da fara da mutane su da musulmi ne.
Wai siya masallaci.
Wallahi.
Eh, hada ka da rigima mutane.
Abun da yake so rigima din e taso daga hannuna. A ce na siya masallaci e taso daga hannuna.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ai haka na gaya masa.
Shi ba da haka.
Da gudu ma na bari wajen, amma in ya kama ni bari in je gidan je ci abinci.
Ka gudu ba. Ka gudu.
Wallahi.
Kaji. Wai zai sa masallaci. Eh, hada mu da rigima. Ni da nika nan gari, na shekara 30 da wani abu a nan gari. Ba wani rigima. Kowa na zama lafiya. Wai zo kira shi zai sai masallaci. Shi na da kirki kuwa?
Please oh.
Christian and Muslim, we are living in peace.
Yes.
We are living in peace. Peace. Here, no problem. Allah ya sa dai bai siya ba. Da ya siya, da ya gani rigima.
Oh, wow.
Wannan mutum gaskiya na gani mawakaci ne. Mawakaci ne shi. Da zai je nuna min masallaci gurin mutane suna addu'a.
To shikenan Mariya. Ai kin yi zumunci da kika zo kuka gaisa. Gashi ma kin zo har zaki tafi bai farka ba.
To, abin da isa dama na zo duba shi, Hajiya, kin san halinsa, dama yana cewa ba ƙaunarsa ake yi ba. Shi yasa na ce ya kamata in zo in duba shi in yi masa sannu. To kin ga bai ma tashi ba.
Ba komai, ki tafi, in ya tashi zan gaya masa kin zo.
To.
Ni wallahi tallahi fargaba ta ma da ban san yadda tashin zai kasance ba. Ina fa cikin ƙalubale a cikin gidan nan. Yanda kika san in gudu in bar gidan nan haka nake ji wallahi.
Ki yi haƙuri Hajiya, Allah zai kawo ɗauki.
Ki je ba komi insha Allah.
To.
In ya tashi zan gaya masa kin zo.
To shikenan Hajiya.
Ki ba komi.
To Allah ba mu alkhairi.
To ki gaida gida.
Allah ƙara sauƙi.
Amin amin. Ki gaida gida lafiya, ki gaida mai gida.
Sai an jima. To gida ya ji. To zai ji.
Allah ba mu alheri, Allah ji ba alheri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Ya Udillali ne. Ya Udillali ne. Ah, ya sande. Ina wuni? Na gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Na zo duban Usman ne, na ci an ce ba shi da lafiya. Shi na zo duba shi.
To gaskiya bacci yake yi yanzu.
Bacci?
Eh.
Hajiya, a tashe shi.
A'a. Ya za a tashe shi? Mutumin da bai da lafiya ya samu bacci kuma yanzu in tashe shi? Ba zan tashe shi ba, kai ɗin waye ne da Allah?
Hajiya, ni nan dan makoci ne nan baya. Idan kin tashi kin ce da Ya'u Dillalin ya san ko ni waye, a guje zai tashi.
To malam Ya'u, ka yi haƙuri dai. Idan ya farka sai in gaya masa Ya'u Dillali ya zo. Za ku haɗu sai ku gaisa.
Ga Hajiya, kawai ki yi haƙuri, bari in zauna kawai, in ya tashi na tafi.
A'a, ban gane ka zauna ka jira shi ba. Da Allah malam tashi ka fice mun daga gida. A'a, ba shi kake bin shi? Wannan wani irin naci ne? Dubiyar dole ce? Ha!
Sai an jima.
Ka ji mutum ba. Ya nemo bakar fuska ya ce an gasa abin nan. Biri ya zo ya tsuguna an wasu ya jira shi. Munafiki. Ni ban ma san a ina ya roro wannan ba. Ai? Sannan ku da zuwa. Lafiya kalau, ina gajiya, lafiya kalau. Lafiya kalau.
Wallahi Hajiya, wani labari muka ji mara daɗi. Shine na ga ya kamata mu zo mu miki jaje. Mun samu labari an ce mana Usman ya samu hauka, shine muka ce bari mu zo mu jazanta miki.
Hauka cewa? A'a, ba ku ji daidai ba. Usman bai haukace ba. Yan damuwa ce dai ta masa yawa, shi ne yake ta yan abubuwa, amma ba hauka yi ba, domin an kai shi asibitin mahaukata ma an caje kwakwalwarsa, lafiyar shi kalau. An ce damuwa ce ta mishi yawa a cikin zuciyarsa. Dan yanzu zancen da nake miki ba yana nan yana bacci, bai tashi ba. An masa allura.
Hajiya, allura? Allura bacci aka yi masa kenan. Amma dai in ya tashi ba da matsala ne ko?
Ni kaina nan cikin damuwa nake da fargaba, saboda in ya farka ban san da wani irin tashi zai fito.
Aw, kunga ba komai, ƙofa ce, iska ce ta buga ƙofa. Iska ce, ai bai isa tashi ba tukunna.
Umma, ya kamata mu tashi mu yi mu tafi kar ya tashi daga bacci.
A to in ya tashi ma me zai muku?
Dama ai ba daɗewa za mu, dama mun dai shigo ne mu duba shi mu wuce.
To ba laifi. Na gode. Allah ba da lada. Allah ba da lada. Oh, ikon Allah. Tsegumi ya yi. Yanzu saboda tsabar tsegumi ta rufo gyalanta da ita da ita sun zo wai su ji wai Usman ya haukace. Wani Usman ɗin nan ce aka yi ba ma son shi ne? Duk da abin da yake mun ai ba wai son sa ba ne ba a yi. Wallahi ba don ta kaba nake ba, sai na ji dalilin da matan nan ta rufo gyale ta zo har gidan nan. Kawai dan dai ina ta kaba ne rufin asirinta. Sai ki ji gulma. Astaghfirullah.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai,